Na amince na shiga takarar neman kujerar gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, insha Allah.
Malam Abubakar Nakwada kenan a hukumance yake bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe. Nakwada ya ce wannan mataki na karɓa kiraye-kirayen al'umma ya biyo bayan saiwa da kuma hannunta masa takardar cikewa don tsaya wannan takara da wata ƙungiya mai rajin fafatukar ceto al'ummar jihar Zamfara, wato Zamfara Rescue Initiative, ta yi ba da jimawa ba. Ya ma ce bayan zurfan nazari da kuma tuntuɓar muhimman masu ruwa da tsaki, daga ƙarshe dai ya aminta da amsa wannan kira.
Sai dai aikin ceto jihar Zamfara ba abu bane mai sauƙi, duba da irin manyan ƙalubalen da jihar muke fuskanta. To amma ina da ƙwarin gwiwa da ittifaki cewa wannan aiki ne mai yiwuwa in mun jajirce ko mun amince mu shi.
Malam Abubakar Nakwada ya yi bayanin cewar matuƙar ya zama gwamnan jihar Zamfara, zai yi tsayin daka wajen farfaɗo da harkokin tattalin arziki da zamantakewar al'umma, musamman ta fannonin inganta tsaro, ilimi, kiwon lafiya da aikin gona, kazalika da samar da muhimman ababen more rayuwa da tarin ayyukan yi.
Alƙiblar mu ita ce ayyukan da za mu gudanar a tabbatar sun amfanar da ɗimbin al'ummar jihar Zamfara. Za mu dakatar da kashe kuɗaɗe a wuraren da ba su da matuƙar muhimmancin ci gaban al'umma.
Alhaji Abubakar Nakwada, wanda tun da aka kafa jam'iyyar PDP yake cikinta, ya kuma bayyana ƙudurinsa na kawo sauye-sauye a fagen tafiyar da gwamnati, inda zai soma da baiwa al'umma damar sanin hakikanin abin da ke shigo asusun gwamnati da kuma yadda ake sarrafa sa. Ya bayyana matuƙar godiya kan abin da ya kira gagarumin goyon baya da al'umma suka nuna masa tun tashin farko, karamcin da ya ce zai saka ta hanyar inganta rayuwarsu matuƙar Allah ya kai da mansa ga harawa. Alhaji Abubakar Nakwada, wanda ɗan asalin yankin ƙaramar hukumar Gusau ne, ya dai taɓa zama jami'in kula da shirin Shuwafi na jihar Zamfara a lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Jamilu Ibrahim Gusau,